Misali kaga bana naga an sai da rago har na naira 450,000. Ni na gan shi an sai da rago na naira 430,000. To haka zaka dinga ji. Yanzu misali ko irin ragunan da kake gani, wannan ba ƙaramin mutunci za a yi ma ba a baka shi a naira 150,000. Amma san ka kenan ƙwarai da gaske kamar wannan ragon. Saboda haka raguna sun yi tashin goron zabi abin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yan uwa masu daraja, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shiri na Tilawa Online TV. Sallah, sallah, sallah. Allah subhanahu wataala ya kawo mu wannan lokaci na babbar sallah. A wannan sallah ce ake yanka raguna, ake kai ziyara, ake aikin hajji a wannan sallah. Shi yasa aka kira ta babbar sallah. Allah subhanahu wataala ya sa mu amfani da wannan lokaci domin samun dace a wajen Allah subhanahu wataala. Kamar yadda za mu kawo wannan sabon shiri na shirye-shiryen sallah, insha Allah rabbi, daga yau za mu fara wannan shirye-shiryen sallan har ranar sallan, har ranar washe garin sallah, har kuma abin da zai biyo baya insha Allahu. Za mu ta taɓo fanni-fanni daban-daban. Za mu fara taɓanno abin da ya zamanto wato farilla ga wanda yake da hali, shine layya. Za mu je kasuwannin raguna mu ga ya ake ciki, ya ake damawa, mai ƙaramin ƙarfi irin yana samu, ko sai dai mu haƙura mu samu masu ƙwai mu yanka, ko kuma masu ƙaramin ƙarfi za su samu. Za mu leƙa wajen 'yan raguna. Daga
Sunana Da Asabe, kuma matsayina mai sana'a ne a wannan gurin. Eh to, akwai saɓani da wanda yake sana'an shi ne da wanda yake ba sana'an shi ba ne. Galibi za ka ga wanda yake ba sana'ansu ba su suke tsuga ma rago kuɗi tsagwagwa, wanda yake za a dinga kiran raguna ya tsada. A ni abin da nake tabbatar maka da cewa duk wanda zai sai rago, in Allah ya kawo shi nan zangon, in Allah ya soya da zai ga bambanci akan abin da ake gaya mishi a waje da abin da zai zo ya samu a nan zango. Abin da muke zuwa siyowa, ka san yanzu abubuwan da yake faruwa, an ɗan riski wani lokaci wanda za ka ga sefa ta ɗan hau. To ba za a rasa irin wannan ɗan ƙarin kuɗin da aka samu ba na wajen canji. To sai ka ga rago ya ɗan ƙaru da, amma ba abin da ake yawan faɗa a kansa ba. Ita sana'a komai inda za a bar mai ita za a zauna lafiya. Komai inda za a bar mai shi za a zauna lafiya. Ba zai yiwu a ce kai abin da ka sani sai da mangwaro, ayaba, lemu, sai ranar sallah babba kawai ta zo sai ka zo ka ce kai rago ka koma siyarwa. To duk wannan maganganun da kake mun, ai shi dama rago in ka siyo shi akwai maganar lodi, akwai maganar saukewa, akwai maganar la'ada. Kuma duk da haka na gaya maka cewa akwai wannan sauƙin. Kuma wannan ba magana muke na shaci faɗi ba. In Allah da in ka zo a bisa wani guri, in dai ka zo zangon Tudun Wada a bisa wani guri, sai ka samu sauƙin 5,000, 10,000, fiye da haka. Wannan gaskiya ne. Abin da nake kira ma al'umman ƙasa Najeriya gaba ɗaya, a zo Kaduna State. In dai har za ka zo zangon Tudun Wada, zangon 'yan shanun Tudun Wada, in Allah ya soya da akan maganar rago sai ka samu wannan sassaucin bayan da za a yi, saboda mu sana'anmu ne, ko da rani ko da damuna ko da ruwa ko da iska. Saboda haka ba ta yadda za a yi mu kori mai son kayanmu. In ka ga kuwa abin ya faru, to sai dai ba yanda za a yi, baka ci riba ba ka faɗi, shine za ka yadda mutum ya tafi.
Sunana Abubakar Shawai, Bardan gundumar Tudun Wada. A ni ba mai sayarwa ba ne, na zo in siya ne. Gaskiya ya ƙaru ne akan bara. Gaskiya wannan tsadan abubuwa duka, tsakani da Allah, mu muna ganin tsadan mai ne ya kawo tsadan dabbobin nan.
Yawanci motocin da suke ɗauko musu dabbobin nan suna shan gas ne, kuma gas ya riga ya yi tsada. So in mun je, in mun same su, za su gaya mana cewa ragon da ake ɗauko musu ₦3,000 a da, yanzu sai sun biya ₦7,000. To mu muna ganin kaman hakan shine yasa abubuwan suka tashi. Gaskiya bara na sai raguna na ɗaya 70,000, ɗaya 65,000, ɗaya ₦50,000. Wannan shekaran gaskiya har yanzu dai ba riga na zo na siya ba tukunna, saboda yadda muke tunanin abun ya ɗan hau gaskiya, ba kamar da ba. Ragon da zaka saye shi da ₦50,000, yanzu gashi nan gudun shine muke gani ₦100,000, 110,000, 105. Ragon da zaka saya ₦65,000, ragon da na siye shi bara ₦65,000, bana wallahi yanzu haka kamar shi na zo na taya 120,000 aka hana ni. To ba mu san inda abun kuma zai je ba gaskiya.
Sunana Ibrahim Aliyu, amma an fi sani na da Babala Zango. Ni mai siyarwa ne. Yanayin abin da ya kawo canjin shine cewa transportation, kamar tsadan gas da tsadan man fetur da sauransu, shi kanshi ya bada gudunmawa wajen tsadan dabbobin kanshi, saboda yanayin yadda ake kawo su wurare ne masu nisa. Sannan kuma duk ɗan abin da ma za ka ɗan samu shi ke gas ɗin shi ke cinyewa da fetur ɗin, saboda tsadan safaran kayan da ake kawowa. An samu ƙari kaɗan. Farashin da aka samu ƙari yanzu, ragon 60,000, a ragon 50,000 zai iya kaiwa 60,000 ko 60 da ɗan ɗoriya. Abin da ya kawo kan shine kamar yadda na faɗa maka dai, transportation, tsadan gas da tsadan man fetur ya ba da gudunmawa wajen tsadan abin sosai da sosai gaskiya.
Duka biyun ne nakan siya kuma in saida, ko mutane sukan sa a siya, a siyan musu, a tura musu wurare daban-daban. Ai ba haɗi tsakanin bana da bara, domin ragon da ka siya misali ₦50,000 bara, bana sai ka sa 55 ko ₦60,000. A 55 ma ba za ka same shi ba. Da ragon 50,000 yana kawa 60,000 ne zuwa 65. To gaskiya, magana gaskiya, abubuwan da ya kawo mana wannan matsalar na tashin farashin dabbobi, ba ma raguna ba, da shanu da har raƙuma wanda muke ta'amuli da su, abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, matsalar rashin tsaro. Duk kasuwannin da suke kusa-kusa wanda za a iya zuwa a je a samo ragunan nan cikin sauƙi ko dabbobin nan cikin sauƙi a zo a saida, duka an rufe waɗannan kasuwanni. Saboda haka sai ya zama sai an yi tafiya mai tsayin gaske kafin a iya samo dabbobin da ya kamata a kawo, musamman ma waɗanda za su iya cika sharuɗa na layya. To shi yasa in aka samo shi sai ga rago ƙarami sai ga yayi kuɗi sosai. Misali kaga bana na ga an sai da rago har na ₦450,000. Ni na gan shi an sai da rago na ₦430,000. To haka zaka dinga ji. Yanzu misali ko irin ragunan da kake gani wannan, ba ƙaramin mutunci za a yi ma ba a baka shi a ₦150,000, amma san ka kenan ƙwarai da gaske kamar wannan ragon. Saboda haka raguna sun yi tashin goron zabi. Abu na biyu shine shugabanninmu gaskiya, musamman mu arewa, ba ruwansu da abin da ya shafi waɗannan harkoki. Ka gane, sace-sacen dabbobin nan ya kawo ƙarancin dabbobin ƙwarai da gaske. Yanzu mutanen da yake zuwa Gaidan ko Nijar ya je ya siyo dabbobi baya iya zuwa saboda tashin dala. In ka je ma asara za ka yi. Har gwamma idan ka je can da kuɗinka ka siya ka saida a can, ya fi ma sauƙi a ce ka siya ka kawo nan. To dan dai kuma da yake ta ibada ta layya, ibada ce wacce Allah ya sanya mata albarka, za ga mutum duk tsadan abin yakan daure yayi domin neman abin da yake wurin Ubangiji na lada. Wannan shi ne dai a taƙaice.
Sunana Hassan Abubakar. Wannan kasuwar Zangon Tudun Wada ce. A ni mai kawo raguna ne daga ƙauye, zan je in siyo su. Zan iya zuwa Mai Aduwa, Gujungu da dai abin da ya shafi har zuwa cikin Sokoto, muna zuwa mu je mu siyo rago mu kawo shi. Eh, gaskiya ai rayuwar ta riga ta canza. Da muna siyan buhun dusa ₦5,000, amma yanzu buhun dusa na alkama ya kai ₦9,000. Kaga dole rago ya ƙara kuɗi. Kuma rayuwar ta riga ta canza. Ƙaiƙayi ma wannan da ake zubarwa a gona, yanzu muna siyan shi ₦3,500. To kaga dole idan wanda yake siyo rago ya zo ya ajiye a bariki zai yi kiwon sa, dole ya ɗan ƙara kuɗi. Dan kaga yanzu kamar wannan ragon, ka gane shi, na siyo shi ₦80,000 a Yobe, can garin Alkali. ₦80,000 na siyo shi gashi, amma yanzu gashi ana taya min ₦75,000. Kaga idan na saida zan faɗi. Shine dalilin da yasa ake ganin kamar rago ya yi tsada, kuma rago bai yi tsada ba, rayuwan ce ta ɗan canja. Rayuwa ta canza, komai ya ɗan ƙara kuɗi.
Ba kuɗi a hannun mutane, kasuwanci ya yi low. Duk wanda zai zo, idan zai siya abun ₦1,000, to zai zo ma da 500, saboda 500 ɗin ce a hannunsa. To kaga dole rayuwa za ta ɗan yi tsada. Gaskiya abin da nake kallo ya ƙara kawo wannan, gaskiya akwai tattali da gwamnati da bata ba da wani abubuwan ba, ya kamata kuma ta ba da, za a ƙara samun sauƙi na rayuwa. Domin duk wannan tsananin na rayuwa, inda gwamnati ta shigo cikin wasu abubuwan za a kawo. Don akwai inda muke shiga can cikin Yobe, saboda babu tsaro, ba ta inda za a yi mu shiga. Za mu je mu samu ƙauyawa da kayansu. Wannan ragon bai wuce mu siyo shi ₦45,000 ba zuwa 50,000, mu kashe mai ₦5,000 ta kawo shi a nan garin. Duk inda ka samu riban ₦2,000, 3,000 za ka saida. To amma yanzu ka je su waɗanda za su iya kawo a can, ba za ka iya zuwa can gurin ba. Dole idan suka zo suka saida da tsada za ka siya dole, tunda ba za ka iya siya inda kana tunanin rayuwarka za ta salwanta ba. Ka ko nawa za ka samu, gwarar rayuwarka tana jikinka da a ce ta salwanta don tunanin za ka samu ₦5,000 ko 10,000.
To da farko sunana Umar Umar Abubakar, amma an fi sani na da na Raja Mai Rago. A wancan shekarar da ta gabata muna sai da shi 40,000, 37,000, 38,000, geji dai 40,000. To sakamakon tsada dai yana farowa daga can kasuwa ma. Kaga in ka je ita kanta kasuwan wurin siyan rago, saifa ta tashi, tunda kaga ba cikin garin nan muke siya ba, ba da naira ake mana lissafi ba. In ka je ka siya ragon buzu a can, zai je ɗauko kwakuleto sai ya auna da sefa ya gani nawa ya fita. In ya ga bai kai mai ba, zai ƙara maka kuɗi. Kai kuma in ka zo kai lissafi a nan wurin ka irga da naira, sai ga rago ya ƙara kuɗi. Kuma sakamakon gashi wurin ɗaukan mota ma gas ya yi tsada. Da gas ana siyan gas 550, yanzu gas ya koma 850. Za ka ɗauko mota daga kasuwa, za ka ji an ce ma mota 500,000, 800,000, haka muke ɗauko mota. To kaga dole abubuwan su sauya. To ai mu kaga sakamakon mu wannan sana'ar mu ce yau da gobe, rani, damuna, ko da yaushe muna nan wurin, sana'ar mu ce. Ko da yaushe ka zo nan cikin zango zaka tarar da rago duk irin wanda kake so. To kaga mu in mun je kasuwa zaka ga bambancin yanda za mu siyo da wa'innan wanda suka shiga kasuwancin da ka da bambanci, saboda mu duk shekara za mu je mu yi mu'amala da wa'inda muke sayar da rago da su. Kaga sauƙin rago a nan wurin ba za ka haɗa da na wajen bayan fage ba.